Barka da warhaka, barka da warhaka, barka da warhaka, barka da warhaka, barka da warhaka. Gaskiya waran masaki bulaliya Freedom saurari shirin barka da warhaka. Gaskiya waran masaki bulaliya Freedom saurari shirin barka da warhaka.
Gaskiya waran masaki bulaliya Murɗo Freedom saurari shirin mu barka da warhaka.
Rabu rahimi ka yi mana magani, Gaskiya ka yi mana lamuni,
Da warhaka. Da warhaka.
Hauka da sharrin zamani, Karamin adam dan gaibiyar ka tun babu can haka.
Da warhaka. Gaskiya waran masaki bulaliya Murɗo Freedom saurari shirin mu barka da warhaka.
Ga gaisuwa ga annabi Murtada da hasbun zuwa da shi tun babu da mai gaskiya alhaku na jaddada da warhasa ahali har ma da sahabu kai su ɗaukaka. Gaskiya waran masaki bulaliya Freedom saurari shirin barka da warhaka. Gaba gaɗi waƙar ba.
Ta jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Barka da Warhaka. Sunana Babangida Aliyu Abdullahi da zan jagoranci gabatar da shirin a yau Litinin 23 ga watan Shawwal 1446, wadda ya daidai da 21 ga watan Afrilu shekarar 2025. Shirin dai, kamar yadda mai sauraro sani, muna gudanar da shi ne da nufin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wadda kawunan mu kan hanyoyin da za mu bi mu inganta harkokin siyasa da tattalin arziki da kuma na zamantakewa domin rayuwa ta yi mana armashi. To da farko dai ga bayanan lokutan sallah na cikin garin Kaduna na yau Litinin insha Allahu: zawali ƙarfe 12 da minti 30, kiran sallar la'asar ƙarfe 3 da minti 36, kiran sallar mangariba ƙarfe 6 da minti 41, kiran sallar isha ƙarfe 7 da minti 41, sai kuma kiran sallar asuba na gobe Talata insha Allahu ƙarfe 5 da minti 5. Shirin Barka da Raka a yau ya karɓi bakoncin Honorable Garba Datti Muhammad Babawo, mataimakin shugaban jami'ar APC na ƙasa reshen shiyar Arewa maso yamma, wadda kowa san dai Honorable Datti Babawo gogaggen ɗan siyasa ne, domin a tarihin siyasar jihar Kaduna za a zayyano 'yan siyasa dole sai an ambaci sunan Honorable Datti Babawo, duba da cewar ya shafe tsawon shekaru 20 yana wakiltar mutanen sa karamar hukumar Sabon Gari a jihar Kaduna. Honorable Datti Babawo, barka da shigowa cikin wannan zari.
Barka ku dai.
A lokacin da Datti Babawo yake majalisa, na tabbatar ya yi tsawon shekaru da majalisar dokokin jihar Kaduna kafin likafa ta ci gaba, ya wuce zauren majalisar wakilai masu korayen kujeru da ya shafe ɗai shekaru har shekara 16, wato tinuwa ɗai ɗai har guda huɗu. Honorable, lalle an fafata kuma an ba mutane gudunmawa daidai gwargwado. Muna maka barka da shigowa wannan shiri har ila yau. Datti Babawo dai mataimakin shugaban jami'ar APC ne a Najeriya na shirin Arewa maso yamma. A 'yan kwanakin nan ana samun batutuwan siyasa a ƙasar nan, musamman dangane da yadda mutane suke ta cece kuce, wasu na dawowa jam'iyyar APC, wasu suna fita daga jam'iyyar APC, abubuwa dai daban-daban suna faruwa. Shi ne muga ya dace mu karɓi bakoncin wannan mataimakin shugaban jami'ar APC na shirin Arewa maso yamma domin ya warware zare dabawa dangane da batutuwan siyasa da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya da kuma jihar Kaduna. Honorable, idan ban manta ba, 'yan kwanakin nan tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya yi wasu kalamai na siyasa da ke bayyana cewar akwai kalamai da tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura sanata ya yi magana cewar suna tare da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu 100% bisa yadda suka gamsu da salon jagorancin gwamnatin. Duk waɗanda suka samar da jam'iyyar CPC ta dunkule ta koma jam'iyyar APC, irin su Honorable Faruk Adamu Aliyu, sun amince da salon jagorancin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kwatsam sai aka ji tsohon minista ya ce shi ba da yawunsa aka yi wannan magana ba ko ba da yawunsu ba.
To ban sani ba ya ka kalli wannan batu ko kuma ce kalamai na tsohon minista Abubakar Malami a 'yan kwanakin nan, duba da cewar Malami ya fito ne daga shiyar da kake shugabanci na jam'iyyar APC, wato arewa maso yamma. Kusan za a iya cewar jihohi ne wajen bakwai zuwa takwas a yankin. Kusan a siyasar Najeriya babu shiyar da take da jihohi masu yawa irin inda kake shugabanta a halin yanzu. To ya ka kalli kalaman tsohon minista Abubakar Malami?
To, Abubakar Malami da gaske ne ya yi jam'iyyar CPC. Amma a ya fito ƙarara irin zaratanmu, babban tauraro a jam'iyyar CPC, watan gwamna Almakura na jihar Nasarawa, shi kaɗai ne gwamna tilo da jam'iyyar CPC ta ci. Da shi da jigajigai irin Aminu Bello Masari, tsohon kakakin majalisa kuma gwamna sau biyu na jihar Katsina, da irin su jigajigan ministoci na kusa da Buhari irin su Malam Adamu Adamu, su Faruk Adamu Aliyu, su Waziri Bulama da zai shahararrun 'yan jam'iyya wanda suka ba da gudunmawa. Suka fito suka yi magana, yau sai ga Malami na ca ba da yawunsu ba. Abin da nake son duniya ta sani, Malami dai a siyasance bai da tasiri, ko kamar sama da ƙasa ne tsakanin shi da su Almakura da su Masari. Saboda Masari ya yi ma da aka yi haɗaka shi ne mataimakin makaddashin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. To, a shi Malami a iya saninmu duk ikirarin da yake yi a jihar Kebbi ko kansila bai taɓa kawo mana ba.
Duk da minista da ya na shari'a.
Duka bai kawo a CPC dai ko kansila bai taɓa ciwo mana ba daga jihar Kebbi. Kai hasali ma malaman nan fa har fom aka bashi ma ya je ya takara. Aka ce ma an bashi kyauta ya yi takara daga jihar Kebbi, gab da abin da ya je ya maida ya ce shi baya yi. Ya zo ya ma PDP aiki.
Takara ta State Assembly ko sanata?
Ta gwamna, ta gwamna. A wannan karnin, wannan zaɓe da ya wuce, 2023.
2023.
Shi aka ba takarar gwamna a jihar Kebbi gab da zaɓen, saboda na farko bai yadda da kanshi ba, bai yadda zai ma iya cin zaɓe ba. Gab da a rufe ya je maida ya ce shi baya yi. Wannan gwamna na yanzu, Idris Kauran Gwandu, ya riga ya cike fom na takara na House of Representatives, wato majalisar wakilai. So tun da wuri ya ƙure, sai aka ce a to kai tun da kai kana nan daga yanki ɗaya kuke, kai ga fom ɗin nan ka cike na gwamna. Allah ya yi shi zai gwamna. Malami saboda shi bai da tasiri a siyasa, kuma ba wani abin da zai iya yi. Kuma malaman nan su ne suka je suka tara kansu suka zama a masu hana ruwa gudu a gwamnatin Buhari. A duk wani cin mutunci da ake yi da nisantar da shugaba Ahmed Bola Tinubu daga wannan gwamnatin, shi Malami suna gaba-gaba wurin yin wannan.
To amma wani wannan za a iya cewa ai zargi ne tunda
Ba zargi ba ne, ai har aka yi aka gama, ai duk abin da ake masa haƙura ya bai fita daga jam'iyyar ba. Ya zauna ya yi gwagwarmaya, inda suna da haƙuri dukkan sai su zauna su yi gwagwarmaya su jira lokacinsu. Ai in ka tuna, Malami shi ne mutumin da ya je a wannan abin nan na Kabas, shi ya je ya jawo Goodluck Jonathan, wai yana so ya masa mataimaki, da ya ga wannan bai yi ba suka je suka jawo Ahmed Lawal, shugaban Senate, a shi ma wannan tsarin bai yi ba. Har Allah ya kawo mu yannan da muke ciki, a shugaba Bola Tinubu ya yi takara kuma Allah ya ba shi nasara. So Malami gaskiya fi sabilillahi a bai ma APC aiki ba. Ya koma saboda mun samu cikakken bayani daga su mutanen Kebbi cewa lalle lalle PDP ya ma aiki, kuma ya ma gaya ma wasu daga ciki shi PDP zai ma, saboda bai yadda ma APC za su iya sake cin zaɓe ba To kuma su irin mutanen nan ne da ba san su bar gwamnati, sun taka tasu rawar, Wani ya kafa gwamnati, kun zo bayan zagon ƙasa da kuka yi, kuma kuna son a baku mukami.
a jihar Kebbi.
An ka duba duka wanda suka fita daga jam'iyyar APC, mutane ne da suka nemi mukamai ba su samu ba. Duka suka tattara kansu, fusatattun mutane ne, mutanen da suka yi fushi. Ba wai saboda wani aƙida ko don ci gaban Najeriya ko don ci gaban Arewa da za a zo nan gaba ana ƙarya da shi, ba don waɗannan ba ne. Bukata muradi ne da bukatuwansu da bai biya ba a cikin jam'iyya suke gani za su fice su tafi. To mu da inda irin Malami ne, sai dai mu ci Allah raka taki gona.
To amma honorable, za a iya cewar wanda ya minista na shari'a ya kamata a ce a jibinci, musamman da kake jagorancin shiyar arewa maso yamma, kun zauna da shi kun ji wani dalilai ne ya bayyana cewar ba da yawun su Tanko Almakura da su Faruk Adamu Aliyu su Masari suka bayyana cewar suna tare da wannan gwamnati ba, duba da cewar su an ga hotunan su da yawan su, amma ban sani ba malamin ne shi kadai tsurarsa ko shi ma yana da nashi tawagar.
Ai shi malam, kamar da na gaya maka, fusatattun mutane ne da ba samu mukami ba. Ai da ma yana magana, kuma su group din ma da suka yi, akasarin su ba 'yan siyasa bane, akasarin su mutane ne da shi shugaba Buhari lokacin ya ɗauko su ya sa su a gwamnati. To suna son a ci gaba da su a gwamnatin, ba a ci gaba ba. Shine suke kiran kansu NCPC. Wasu ma ko rajistar CPC ba su taɓa yi ba. Amma saboda sun yi minista ƙarƙashin Buhari, to sai suna alakanta kansu da cewa su NCPC ne. Sanda aka yi haɗakan nan aka yi, dukkan su ba mu san su ba, akasari ba mu san su ba a cikin wannan jam'iyya.
To amma honorable, misali su Tanko Almakura da shi tsohon gwamnan jihar Katsina, tsohon shugaban majalisar wakilai da su ire-iren su ne da ake ganin wasu ma kun yi majalisa ɗaya tare. Ban sani ba sun bayyana dalilan da yasa suka gamsu da kamulu da yin wannan gwamnatin da yasa suka ce suna tare da ita 100%.
Eh, ai in ka duba a yanayin ƙasan nan, tun da aka fara, tun da gwamnatin APC ta karɓa, lokacin da shi shugaba Buhari ya karɓi mulki, ƙasar nan an riga an yi mata illa, ya shigo ba kuɗi da za a tafiyar da gwamnati, ya ci ciwo bashi. To in ka duba duka wasu da suka fito takara a dubu ashirin da 2023, daga Atiku Abubakar zuwa Bola Tinubu zuwa Malam Nasiru El-Rufa'i, su Sarkin Kano, duk abin da suke can dai ana sa samu kuɗi a gwamnatance, dole sai an cire oil subsidy.
2023.
Dukkan sun yi wannan campaign da shi, ba wani wanda bai yi campaign da wannan oil subsidy. Kuma tun da shi ya shigo ya ɗebo ƙwararrun ma'aikata, ana ta ƙoƙari a gyara tattalin arziki. In ka duba da kaya sun hayayyafa, sun yi sama, amma yanzu sun fara sassaukowa. Haka man fetur, haka abubuwa da yawa. To muna tunanin insha Allahu in dai muka haƙura, shi da ba gyara ba rana ɗaya ake yi ba, kuma mu ba shi dama ya gama tenuwansa, insha Allahu al'amura za su daidaita a wannan ƙasa, za su gyaru. Kuma duka waɗannan mutanen da ka lissafa sun san meye gwamnati, sun san ya ake gudanar da gwamnati, ko in ana yi tafiya daidai ba daidai ba sun sani. So ba don wani abu suke yi ba, suna yi ne saboda a kamar inda aka yi don a samu daidaituwa, daman da muka aka ba arewa, su ma mutanen kudu mu ba su nasu dama. Kuma ya yi shekara 2 ne kawai yanzu kacal, amma mu a nan yankin arewa maso yamma musamman akwai abubuwa na ci gaba da aka kakkawo mana. Zan fara maku da jihar Kaduna nan. A yanzu haka maganan da nake maka, an sa kuɗi za a biliyan 250 za a kawo abin da ake ce ma light railway ko metro line.
Wato jirgin ƙasa na zamani.
Da an fara da Kano ne da Lagos. Amma da mai girma gwamna Malam Uba Sani da kakakin majalisa suka je suka sami shugaban ƙasa suka ce, a to ai mu a arewa, to ai Kaduna ita ce ma ai headquarter. In an yi ma Kano, to ai dole a yi ma Kaduna. Shi kuma ya amince ya ba da kuɗi aka sa. So duk abin da aka kai mashi na ci gaba na mutanen arewa, banda mutanen da suke kai zuwa neman abu na kansu, ina musu. Inda zaka duba Kawu Sumaila jam'iyyar NNPP yake, da Honorable Alhassan Rurum. Sun je sun samu shugaban kasa suka ce, to mai girma shugaban kasa, mu da yankin mu sana'ar mutanen mu noma ne na rani, shi yasa kaga ba a rigingimu A Kano da sauran, saboda matasa suna da aikin yi. Kuma dam dam ɗin nan guda uku da muke da na wannan yanki sun samu matsala. Mun zo muna roƙonka ka gyara mana wannan dam. Nan da nan shugaban ƙasa ya amince, ya sa aka je aka yi bincike, za a kashe kuɗi zunzurutu biliyan 95 wurin gyara waɗannan dam dam.
Ta wannan an yi ne saboda kamar cin hanci ku samu ku kwato su daga jam'iyyar NNPP zuwa APC.
A'a, me cin hanci? Mutane ai shi shugaba ne na kowa da kowa. Ai adalcin shugabancin kenan. Inda wani shugaban da ya ce a'a, ku tafi ku NNPP.
Ba ɗaya ba ne.
Eh, zagin mu ma kuke. Amma saboda adalci irin nasa ya ce to nawa ne, yasa aka je aka yi wannan bincike, aka kawo aka yi. Mutane suna ta kuka a musamman a nan Kaduna State an samu mutanen da aka yi gwamnati aka ajiye su a gefe wasu ɓangare na nan Kaduna State, amma suka je suka same shi suka ce to mu babban abin da muka dogara da shi ilimi, muna son a ba mu jami'a, ba mu da Federal Medical Center ko teaching hospital, ba mu da kaza kaza kaza. Ya ce a rubuta. Yau an yi jami'a a Kaciya of Applied Sciences, an yi Federal Medical zana nan, an fara Federal Medical Center a Kafancan, kuma za a yi masa hanya da ta taso daga Jere zuwa garin Kafancan. So akwai irin wannan abubuwa, in baka je ka kai ma mutum kukanka ba, ya za a iya sani? Hanyar nan da ta gagara, yau a sati 2 da suka wuce shugaban ƙasa ya turo gwamna ya wakilce shi wurin flagging off sabon aikin da za a ci gaba da ƙarasa hanyar Abuja zuwa Kano, wanda zai biyo ta Kaduna da Zaria har zuwa garin Kano.
Mai sauraro, shirin Barka da kake saurara da ke zuwa maka kai tsaye daga nan gidan Rediyon Freedom a kan mita 92.9 zangon FM, kuma za ka yi kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook wato da kuma YouTube wato Freedom Radio Kaduna. Haka zalika za ka yi sauraron mu ta kafar intanet kai tsaye a shafinmu na adireshinmu na yanar gizo wato freedomradionig.com. Muna tattaunawa ne da Honorable Garba Datti Babawo Muhammad, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa reshen Arewa maso yamma, da ke warware zare da abawa dangane da wasu batutuwa da suka shafi siyasa, musamman na yankin arewacin Najeriya, da kuma kalaman da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami na cewar ba su amince ba wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar CPC da suka narke su kuma APC cewar sun goyi wannan gwamnati 100% suna goyon bayanta. Honorable Datti Babawo, a 'yan kwanakin nan mun ga wata jarida ta wallafa bayananka da kake shawartar tsohon mataimakin shugaban ƙasa, tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da cewar lokaci yayi da zai koma gefe guda ya ba wa wasu dama domin su ma su ba da tasu gudunmawa a siyasar ƙasar nan. Ban sani ba wai me yasa kai irin waɗannan kalamai daidai wannan lokaci?
Eh to, a mazauni na ɗan Najeriya, ɗan arewa, kuma wanda yake hango abubuwan da suke zuwa da su dawo da yanayin siyasa, a shi yasa shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na bashi wannan shawara. Dalili, a Alhaji Atiku Abubakar tun 1992 da aka yi zamanin SDP na wancan lokacin na gaskiya na asali.
A to yanzu fa farin doki ne tun wancan lokacin har yanzu.
Eh to, ai kamar PRP ne. Kaga tun tafiya Malam ta tafi ita ma wancan ai Ya tafi da makullin ya rufe ta.
Kana nufin Malam ya tafi da makullin?
Ita farin doki tun lokacin ta mutu ai aka binne ta. Wasu da ke ƙoƙarin su dawo da ita. So abin da yasa shi mai girma Atiku Abubakar tun daga wannan lokacin ya fara neman shugaban ƙasa. Har ya zo zamanin Obasanjo aka bashi, ya ci gwamna, aka bashi ɗan takara na mataimakin shugaban ƙasa, ya yi mataimakin shugaban ƙasa. Tun ma a tenuwa na farko da aka gama ya so ya nuna sha'awa zai takara da mai gidansa Obasanjo, har ya jawo masu matsala, aka dai tafi da shi a rarrafa hakan nan. 2017
ACN
ya tafi ACN, su Bola Tinubu da suka yi masa adalci, suka ɗauko shi, suka ce to zo mu mu baka takara. Suka ba shi takara, ba abin da ba su yi masa ba. Su suka kashe kuɗinsu da gwamnoninsu da mutuncinsu, suka yi mai komai. Aka zo alif ɗari tara da Da 11 ya sake fitowa, aka yi gamayya da 15 ya shiga primaries, Allah ba Buhari Nasara.
2011. nasara.
A 2019 ya koma PDP, 2023 ya sake To kuma ni abin da nake hango masa a mahangan siyasa, a zaɓen da za a yi wannan karan, duka alamu jam'iyyar shi ta PDP ta samu naƙasu.
takara.
In ka lura ta kusan rabu. Akwai wanda yake suna bin goyon bayan tsohon gwamnan Rivers, wato minista na Abuja na yanzu, Nyesom Wike.
Nyesom Wike.
Akwai kuma wanda shi a gwamnan Bauchi Bala Muhammad ke jagoranta. Kuma duka ɓangarorin nan biyu inda suke nunawa ba za su ba Atiku takara ba. Kai Atiku gwamnan jihar shi ta Adamawa ba sa tare da shi.
To ana zargin jam'iyyar APC ne ta jefa su aljihu, irin su Wike din da yanzu za a yi cewa suna kan katanga, su ba APC ba, su ba PDP ba.
A'a, kowace jam'iyya tana da tsarinta, tana da dokokinta. Ku daina sa jam'iyyar APC A'a, a rikicin wasu jam'iyyu.
To amma kun ba shi minista.
Ku daina sa maganar APC a rikicin, su je su nemi da matsalar su iki. Mu kuma mu ji da namu. Ba abin da ya haɗa kai kana da shaida.
To gashi kun ba shi minista kuma yana sukar gwamnati, ana zargin ma yayi antipati kamar da kuka zargi Abubakar Malami, shi ma Wike an zarge shi. Ya ba ku ya toshe wanda Atiku zai samu.
Ai abin da nake gaya a In kana son kai nasara a gwamnati, za ka iya ɗauko duk wanda kake so kai hayar da shi ka bashi mukami in kaga zai iya yi. Kuma an bashi Abuja, in ka je zaka ga canji, Abuja ta canza, ina aiki sosai. To wannan inda jam'iyyar tashi suna da dokokinsu, in ba su bar shi ba, ai suna da kila suna da hukunci da za su iya masa. To ta ina APC ta shigo? Mu ne za mu in ya ce baya yi ko in suna zargin sa, ai su ne za su yi bincike su yi hukunci, ba APC ne za ta yi masa hukunci. Da haka ka cire APC daga cikin batun baraka da ke cikin jam'iyyar PDP. To shi Atiku a misali yanzu a Adamawa baya tare da gwamnansa, bai tare da shi.
Wannan
APC ne ta haɗa su?
Wannan rikicin cikin gida ne na siyasa. Amma kaman Wike ana ganin sa da rana tsaka yana PDP da dare na APC, zargin da ake. Saboda za kalaman da kullum yake yana canza da PDP
cewa. Kai ka gani ne? Ai bai taɓa fitowa ce shi dan APC ba ne. Duk maganar da yake
amma kullum kuma yabon gwamnatin APC yake. Kullum yabon gwamnatin naku yake.
Ah, ina ciki da shi ake aiki, an bashi aiki ina kuma yi. Kuma ina iya ƙoƙarin sa.
To ku bashi katin man kowa ya huta.
Eh?
Ku bashi katin jam'iyyar APC kowa ya huta.
Ai wannan ba da kati ake ba, ra'ayi ne in kai ko kai yanzu in ka ga dama ka kwance wannan kayan jaridar naka ka ce ka shigo, duk wanda ya shigo ba za mu hana shigowa ba. Amma mu ba za mu je mu ce ga kati ba. A'a, ra'ayinka ne za ka yi, in ka zama convince sai ka zo ka shiga. Da ba ita siyasa haka take ai. Kowa shi ke kawo kanshi ba. Yawwa.
To yanzu kana ganin dai shi Atiku a tsarin siyasar da aka ɗauko, duba da cewar an samu baraka a cewar ka tsakanin shi Atiku da tsohon ministan kuncin ministan babban tarayya Abuja, tsohon gwamnan jihar Rivers, ga kuma yadda jam'iyyar yanzu a yi cewa tana hannun Wike ne da Bala Muhammad, wanda kowa yake ganin hasashe yana cewar shi gwamnan jihar Bauchi idan bai takarar shugaban kasa ba kila yana da ra'ayin takarar mataimakin shugaban kasa, kuma shiyar su ɗaya ne da Atiku nan. Baka ganin zarge-zargen da ake kila zai iya tabbata cewar jam'iyyar APC tana ƙoƙarin mai da ƙasar nan siyasar jam'iyya ɗaya, ba za a bar 'yan adawa masu yi abin da suke ba?
In APC ba ta je ta tilasta ma wani ya shigo ba, in duka sauran jam'iyyun suka narke suka shigo, ai ba za mu hana su ba. Ko? Ba wanda ya ce, amma ba wani shaida da wani zai iya cewa wai muna shiga al'amuransu. Shi mai girma Atiku Abubakar, kamar da na gaya maka, abin da ya sa muke ganin abin zai masa wahala. Ka duba duk farin jinin Buhari, tun da ya fara takarar nan bai samun ƙuri'a ƙasa da miliyan 11. Amma bai iya zama shugaban ƙasa ba, sai da aka zo aka yi haɗaka na jam'iyyu da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci da 'yan majalisun jiha da structures na waɗannan jam'iyyu, musamman guda uku da suka fara da CPC da ANPP da ACN. Da tafiya ta yi nisa, gwamnoni biyar suka ɓalle daga PDP suka shigo. Rochas Okorocha daga APGA shi ma ya ɓalle ya shigo. Duka waɗannan fa sun zo ne da gwamnoninsu da structure jam'iyyarsu da 'yan majalisansu da sanatocinsu da kowa, aka narke aka zama jam'iyya ɗaya, aka fuskanci PDP ita kaɗai. To amma yanayin yanzu ba iri ɗaya ba ne. Yanzu irin su ƙawance ne ma suke so su yi, ba wai maja ba. Ƙawance ko.
Kuma na mutane ɗaɗɗaya, ba ma na jam'iyyu ba.
Kuma na jam'iyyu ne, mutum da yanzu ga jam'iyyar SDP da PDP ana ta tattaunawa da wani ɓarayi na jam'iyyar Labour.
Kai ma ka san gangariya ko a jam'iyyun nan. Kai ka san gangariya ai. Ana maganan jam'iyyu ne da suka kafu.
PDP da ta yi zan shekara nawa, honorable, tana jagorancin ƙasar nan.
A PDP jam'iyya ce sosai. Amma kai kana kawo wasu jam'iyyu da yanzu suke shigowa.
SDP nan fa ta jima, kuma yanzu daga yanayin yadda tsohon gwamnan jihar Kaduna ya jijjiga jam'iyyar APC, daga shigansa wannan farin dokin sai jam'iyyar ta farfado, yadda siyasar ƙasa ma gaba ɗaya ta sauya, kuma yadda ake kallon yadda yake shige da fice na ganin an haɗa kan jigajigan 'yan siyasa musamman na yankin arewacin Najeriya, za a ga alamar cewa wannan farin dokin zai iya yin tasiri.
To yanzu na kalubalantar ka. Ni ma zan tambaye ka.
To.
Gaya min jigajigan 'yan siyasan da suka shiga SDP tun da Malam Nasiru ya shigo.
Ai haɗaka za a yi, ana ta ga irin tsohon minista ana ta kallon su nan, su malamin suna ta Kuskus, ga Atiku Abubakar, ga sanata Tambuwal, Ga Tambuwal nan wanda yayi gwamna, yayi shi ma shugaban majalisa.
Wane? Ai na gaya maka malamin fa ko kansila bai taɓa kawo mana ba daga jihar Kebbi. Wane?
Sanata Waziri Aminu Tambuwal daga Sokoto, duk alamun ya nuna cewa za su haɗe a wannan tafiyar da za a yi, wanda hakan ke nuna cewar akwai gagarumar matsala ga jam'iyya ko kuma
A bari su haɗa mu gani mana. Ai abin da na Bari in gaya maka wani abu.
kuma an zarge ku cewa
Taro ne na mutane masu neman mukami, kowa yana son shugaban kasa a cikin su, waye zai bar mu wani? In an ce za a kira Peter Obi, ga El Rufa'in, ga shi Atiku, ga su wane ne, ga shi Tambuwal, duka mutane ne fa masu neman target ɗinsu, kowa shugaban kasa yake so yayi. Waye zai bar ma wani? Shine mu abin da yasa, saboda Atiku Abubakar, abin da na ba shi shawara, na ce ya koyi da mataimakin shugaban ƙasa na Disamba, yau shekaran shi 10 tun da ya bari ya je zama dattijo na ƙasa, ya zama elder statesman, ina can ina kwance daga shi da iyalin shi, yana cikin kwanciyar hankali. Amma Atiku, kaga yanayin da ya ɗauko abin ba daɗi. Atiku ya gama ba zaman da zai samu bai kai ma Buhari suka ba. Yau Atiku shine kullum yana zuwa ya gidan Buhari.
No permanent enemy in politics.
Ba a, ina gaya maka ne, me zai sa yayi wannan? Ya haƙura, ya je zauna. Ko an ba shi tiket ɗin nan, da structures ake cin zaɓe. Ko haka man da na barka, duk farin jinin da Buhari ya yi, bai iya cin zaɓe ba sai da aka irin wannan haɗaka na jam'iyyu, ba haɗaka nan na individuals ba fa.
To a yanzu ma haɗaka ne a yanayin yadda suka tsaro abin da jam'iyyar Labour da SDP da kuma PDP. A yanayin yadda tsarin yake. Kuma Atiku nan bai ce zai takara ba. Ya ce akwai yiwuwar ya jingine shi, kishin ƙasa ne zai sa wannan tafiya da shi, a duba a ga waye ne su ta ba shi cikin
takara. Ya je ya ba su Tinubu shawara. Ai sun yi mai rana lokacin da aka tozarta shi a PDP, sun ba shi takara.
Amma yan kwanaki ne ya dan maganganu akan gwamnati, ya dan ba da shawarwari.
A'a, ai shine nake gaya maka. Ai PDP karara sun yi mitin a garin Oyo, a Ibadan satin da ya wuce, sun fito sun ce ba sa cikin wannan.
Gwamnonin PDP.
Ah, to why is PDP? Ai gwamnonin su ne PDP. Ah, da wanda ya fi su.
Amma kuma shugaban
su suke riƙe da ita, su suke biyan kuɗaɗen office, su suke komai. Su ne ai PDP din. Su suka ci zaɓe. Su waye ke sama da su? Ai babu. Maganar gaskiya ne, kar mu yaudari kanmu, kar mu ga mu kanmu ƙarya. Kawai wannan haɗaka ne na mutane masu fushi da gwamnati ba a yi da su, suna son su zo su kafa jam'iyya, su ma su gwada su gani ko za ta ci. Amma ina ga maka shirin da ake yanzu sai dai ikon Allah. Amma ba wani haɗaka da zai kada shugaba Bola Ahmed Tinubu a yanayin da ake ciki. Maganar da nake maka, kaga gwamna na Akwa Ibom ƙararra ma ya fito ya faɗa. Ya ce shi da wasu gwamnoni na PDP a shugaban ƙasa za su yi Tinubu ne. Sun faɗa.
To kaga ya zama kenan zargin da ake ya fara tabbata.
Ha, ai ba zargi, ai ina ga maka siyasa, ai siyasa lissafi ne. Yanzu Kwankwaso jawo shi akai, ba gashi ya je wurin shugaban ƙasa sun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma daɗe ɗin ya yi nisa.
Daman
ai ya duba, ai lissafi ne, ya duba lissafin ne. Ko ya ga yaya menene mafita. Saboda dai ya lura cewa shi da jihar shi ɗaya ba zai iya, zai wahala ya iya cin shugaban ƙasa.
To amma honorable, a matsayinka na shugaban jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso yamma, da kai maganan Kwankwason nan, baka ganin akwai gagarumin baraka tsakanin Kwankwaso da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje a siyasance? Wani ƙoƙari kake a matsayinka na shugaban yankin a shugaban jam'iyyar APC na ganin ka haɗa kan shi Kwankwason da Ganduje, kun amince cewa Kwankwason ya dawo APC domin ci gaban jam'iyyar APC?
Na farko dai waɗannan Ƙwararru ne, tsofaffin 'yan siyasa, sun daɗe, kuma duk wani wanda ya gansu tare ya gansu. Rayuwa ce, suna tare fiye da shekara 50. Tun suna 'yan samari suke abokantaka, suka zo suka yi siyasa tare, suka yi gwamna, a yi mataimakin gwamna. An samu ɓaraka ne tsakanin mutum da mutum. To ba mamaki, sun fi kowa sanin junansu. Tun da aka fara wannan, ai shi ma shugaban jam'iyyar ya yi magana cewa Kwankwaso suna welcoming ɗin shi back. So wannan wani abu ne da yake zai iya gyaruwa ba a siyasance, saboda ana duba yanayin da kowa zai nasara ne a cikin sauƙi. In shigowar shi Kwankwaso a takarar da ya yana da ƙuri'a miliyan 1 da wani abu da wurin dubu ɗari
Kuma a jihar Kano kaɗai ya samu ƙuri'a wajen miliyan 1.
To ko wannan ƙuri'an ya kawo, ai kaga an samu gagarumin ci gaba, da kuma wanda shi Gandujan zai kawo da ɓangaren. So wannan wani abu ne na ci gaba. Ba wanda ya ce Kwankwaso a ƙwarewar shi a siyasa, ba wanda zai ce zo dole sai kai kaza. A'a, shi ne saboda yana da lissafi irin na siyasa, ya auna, ya duba, ya daɗe a cikinta, ya ga icin abin zai masa wahala. So menene ya kamata yau inda yana cikin gwamnatin nan, ila ko bai minista, zai bada minista, zai bada mutanen shi da za a ba su ayyuka.
Mukamin minista.
Akwai wasu alfarma da ake ma wasu gwamnatoci, amma sai kana da gwamnatin tsakiya za a iya maka, saboda a yanayin siyasa. So kaga duka irin wayannan abubuwan suna nan. Shi yana da lissafi, ya kuma auna ya gani.
Ya ga kila APC ita ce mafita.
Ya a mahangan siyasa da daɗewansa da ƙwarewansa, duk ya ga wannan mahangar, kuma ya ga menene, wace hanya ne ta fi sauƙi a gare shi.
Honorable Datti Babawo, gashi a 'yan kwanakin nan ana samun wasu daga cikin 'yan siyasa suna ficewa daga jam'iyyar PDP suna dawowa jam'iyyar ku ta APC, musamman yadda kuka samu sanatoci irin su Sanata Kwamar Shehu Sani, Sanata Danjuma La'ah, Sanata Usman Hunkuyi da ire-iren su. Kwatsam kuma sai gashi Dr. Hakim Baba Ahmad ya aje mukaminsa a wannan gwamnati. Baka ganin akwai gagaruwar baraka a gwamnati a ce mutum mai bawa shugaban kasa shawara a ofishin mataimakin shugaban kasa ya aje mukami ya tafi? Wannan ba barka bane, kuma ya fito daga shiyar da kake shugabanta?
Eh to, dama dai shi Akim tun da farko ma akwai kuskure. Kuma shi mataimakin shugaban kasa, ni da shi na gaya mashi.
Kuskure? Wani irin kuskure?
Kuskure ma ɗauko shi.
Ba shi mukami.
Ba shi mukamin kuskure ne ma tun da farko. Saboda shi ai Akim, in ka duba, a irin abin nan ne kamar da ake cewa irin angulu mai jiran kawai sai ta faɗi macacca su zo su ci. Ba wani gwagwarmaya da ake da shi illa kawai su zo, sojojin baka ne ai. Shi ma sojan baka ne.
Amma mutum wanda ya riƙe mukamai daban-daban har matakin permanent secretary da kuma gudunmawa da bayar.
Duka ya yi Ai siyasa daban, matakin permanent secretary daban. Duk inda ya shiga, zaɓen da aka yi da ta wuce, shin ba ya ce dai a zaɓe PDP ba? Su Atiku, ka je ka duba akwatin shi a Tudun Wadan Zaria da waɗansa, ƙuri'a nawa duka suka sa akwatin da ya sa ƙuri'a. Ina ga maka mutane da kawai za su fito waje su yi ihu, amma ba su da tasiri.
A siyasa.
Ni da kai na ga mataimakin shugaban ƙasa da cire kai daɗe da ka tambayi shawarar mu da ba kai wannan abun ba. Na san zawiya dai a gama lafiya.
To ai mutum ne mai ra'ayi irin na siyasa wanda ya ga idan an saki layi to shi ba zai amince a cigaba da irin tafiya da wannan tsarin ba, sai sa ya ga gare ya ajiye mukami.
Akim ya je neman abin duniya ne da kuɗi.
To amma da neman abun duniya ya je, ai ba zai sauka da kan wannan mukami ba.
Saboda shi tun da ake ni yau ina siyasa, ina attacking wata jam'iyya, ina mata mugun suka, kuma ta kafa gwamnati, ni ba hannuna a ciki, ban ba da gudunmawa ba, ta ce zo a yi da kai. Kuma ni nake ta cewa ra'ayinmu da irinsu ba ɗaya ba ne.
Kishin ƙasa.
Eh?
Kishin ƙasa ya sa zai ba da.
A ba kishin ƙasa ba.
Yanzu da ya ga abin an saki layi sai ya ajiye.
A'a, abin da ya je nema bai samu ba ne. Dr. Akim mun yi da shi fa nan Kaduna, mu muka kore shi fa daga jam'iyya. Har aka turo Kwankwaso ya zo ya mana sulhu a nan. Na fi ka sanin wane ne Akim. Akim bai da kuma yanzu yana cewa wai shi ne wai mai magana da yawun Arewa. Ta ina waye zaɓe shi magana da yawun Arewa? Ta ina yaushe ka nuna min office ɗin Northern Elders Forum Kaga yanzu zan iya nuna maka na Arewa Consultative Forum, Afenifere suna da office, Ohanaeze Ndigbo suna da office, suna zaɓuka bayan shekaru.
ACF.
Ka gaya mun yaushe aka zaɓa a ina aka yi, su waye da waye da ta da aka kira aka yi wannan zaɓen?
Sukan yi meeting a ofisin ACF, sun da su an ce Elders Forum. Wani lokaci kuma sukan samu wani
ACF. A'a, su fa sun nuna kansu daban ne.
Eh, su elders ne ai.
A'a. Ai ba za ka yi ƙungiya cikin ƙungiya ba. Elder kowa yana da dama, kowa, ko ni yanzu zan iya cewa ni ma elder ne. Gani da farin gashi da abin nan, amma yaushe aka je? Ai in ma za a yi elders din, ya kamata a ce kowane yanki. To yanzu in na tambaye ka, a Northern Elders Forum, ka gaya mun mutum biyu zuwa uku wanda suke sun fito wajen jihar Kaduna da suke cikinta. Waye wakilin jihar Kogi? Waye wakilin jihar Kwara? Waye wakilin Adamawa? Waye wakilin Borno? Waye wakilin Gombe a cikinta? Babu. Mutane ne kawai in ka zauna ana ga kungiyoyi daban, wasu ce su ne matasan arewa, wasu su je kawai su kai kaɗai. Yanzu ka ga dama daga nan ɗakin zaka rubuta abu, ka je ka kirkiro sunan ƙungiya, ka ce ai kai ne shugaban kungiyan masu magana da yawun matasan arewa.
To amma yanzu wannan aje mukami da Hakimi, baka ganin kamar ya dan taba jam'iyyar da kuma ita kanta gwamnatin A tsarin siyasar Najeriya a ce mutum ai ya sauka ma yaki, amma shi saboda kishi da kuma yanayin an saki layi sai ya aje.
Haba da Allah, haba da Allah. Yanzu abin da nake ba kishi bane.
Yanzu irin Emmanuel Bwala, kowa ya san cewa PDP ya aiki, amma kuma yanzu sai aka kira shi kuma ya dawo ya mule gwamnatin, yana kare gwamnatin.
Eh, to ni ba zan iya kare Emmanuel Bwala ba, wannan shi zaka tambaya ya gaya maka ra'ayinsa. Me yasa ya bari?
To amma Hakim kuma saboda yanayin kawai ya ga tsarin ba irin nashi ba.
A'a, ni Hakim na san shi fa farin sani, ba wai abin nan bane. Yawwa.
Ya kamata ku yaba masa.
A'a, ba za mu yaba masa ba. Ai ba za mu yaba. Ni dama na san za ka yi ga wannan gabar. Yawwa, abin da ya je nema ne bai samu ba.
To me ya je nema? Tunda mukami an bayar, ai ba abin da ya rage kuma kana fadar shugaban kasa, ai ƙarshen mukami kenan.
An ba shi mukami. To, ni dai abin da na gaya
Idan ka duba haka, gwamnatin shugaban kasa na wancan lokaci Muhammadu Buhari ba ba shi wani mukami, kuma har aka tafi kuma ya haƙuri.
Ayya, ai ba magana da zan yi maka a gidan rediyo ba ne. Ni da Ni da eh?
To mu koma kan batun Mu koma kan batun su
Ni da President Buhari, ni da shi da General Sale, in na faɗa abin da ya gaya mana kan Akin Baba Ahmed, ba kwabo ba wanda zai siye shi.
Sai sa ba ba shi mukami a gwamnatin.
Eh, shi yasa ba ba shi ba.
To batun waɗannan sanatoci da suka bar jam'iyyar PDP, wasu suka bar jam'iyyunsu suka dawo, irin su Shehu Sani Hunkuyi, Dan Jumala Sha'aban, sun dawo jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Za a iya cewar jam'iyyar ta cika ta batse, in ba sa aka ci ba za ta iya fashewa, duba da yadda jigajigan 'yan siyasa irin tsohon gwamna Muktar Ramalan Yero suka dawo cikin ta. Kwatsam sai tsohon gwamna Malam Nasir Rufai shi kuma ya fice daga jam'iyyar. Ba ka ganin akwai matsaloli, musamman irin a ce tsohon gwamna irin Rufai ya fita daga wannan jam'iyyar?
Eh, to a siyasa kowa, duk yawancin mutane suna shiga siyasa suna neman dama ne. Wasu sun ga ba su da dama a wannan siyasan, ba a yi da su, ko da dalili ko ba dalili, tunda dai ba a yi da su sai su koma wata jam'iyya. To abin da yake faruwa kenan. Amma mu in ka duba, karuwa muka yi ba raguwa muka yi ba. In mun rasa wani gwamna, mun samu wani gwamna. Ba sanatan da muka rasa, mun samu sanatoci guda huɗu da suka shigo. Biyu dama suna ciki ne.
Saɓanin siyasa.
Saɓani yayi suka fita suka sake dawowa, saboda irin salo na mulkin Malam Uba Sani na accommodating kowa da kowa ya dawo. Kuma mun samu sababbi daga kudancin Kaduna irin Senator Caleb Zagi da sauransu, irin tsofaffin 'yan majalisar wakilai irin su Godfrey Gaiya, irin su Ado Dogo da sauransu, da kuma ma masu ci 'yan majalisu a yanzu, wanda yake kaga akwai irin shi Amos Gwamna, akwai irin su Michael daga Ƙaura, akwai irin su Usaini Jalo da kuma wasu da suke shirin shigowa. Kuma kamar shawarar da shi ma malam na bashi, na ce ina tabbatar maka malam, a yanda na fahimci siyasa, ba wani gwamna da zai jam'iyyar shi na PDP ya shigo SDP, ba zai yiwu ba. Kana da babban jam'iyya ka fita daga ciki sai ka dawo dan akurki ka ce kada za ka shiga, ai ba zai yiwu ba ne.
A to APC ma daga irin haka ta soma ai.
To ai da ta su a APC ba ta APC, kawance ne na manyan jam'iyyu na adawa suka haɗu da gwamnoninsu da 'yan majalisu da sanatocinsu. Yanayin ba ɗaya ba ne. Kar ka kawo wayannan jam'iyyu ne na fusatattun mutane, suna fushi ne suka zo suka haɗa, suke gani za su iya abin nan. Ai ba wata jam'iyya ko Peter Obi da suke jawo shi. Ai kaga shi ma bai dai ba da commitment cewa zai yi ba.
Ta yi ana ganin da sauran lokaci yanzu suka fitar da duka dabarunsu, za ku yi saurin gano lagonsu ku karya musu lago. Suna ɗan dai motsa kaɗan.
A ya za mu yi mu karya musu lago? Mu wa ya karya mana lago da muka dawo muka haɗu muka yi namu? Amma da ya karya mana lago sai da muka kai gaci, tunda mun sa ga muna da alƙiblan da muke kallo, kuma sai da Allah ya ba mu nasara muka kai ga wannan alƙiblan.
To kana ganin dai ba wannan dai haɗakar tasu ba za ta ba da kwalliya ta haifar da
A daga dukkan alamu ba inda za ta.
Saboda misa?
A'a, haba haba malam. Ai kamar yanzu na baka labari. Ai ka duba yanzu ita kanta SDP wanda ya mata takarar mataimakin shugaban kasa. Malam Nasir na shigowa ya ce ya fita. Bala Gwagwarwa da ya masa takarar gwamna a Kano shi ma ya ce ya fita, kuma duka dalilin sun ce shigowarsa ne. Kuma mutumin da ake ikirari ya shiga kamar Al-Mustafa.
Eh, su ma abin da na faɗa.
To ai Al-Mustafa ai dan Yobe ne. Shi menene tasirin Al-Mustafa a Yobe? Ko kansila ya taɓa kawowa? In dai ba nan Kaduna da suke zuwa ba, irin su Freedom sun abin nan su yi iface-iface, su je Lagos tare 'yan jarida su yi magana, amma an ɗan siyasa a gan shi a ƙasa a yankinsa ya je ya ci zaɓe ina da mutane, ba irin wannan 'yan siyasan ake magana ba. Ai Mustapha yaushe ya shiga siyasa? Eh, ai bai da kowa ne a Yobe. A Yobe ya je ya fara ta Yobe ko jam'iyyar, ai ya takarar shugaban ƙasa wata jam'iyya. Ƙuri'a nawa ya samu gaba ɗaya a Yoben ma kanshi, a ƙaramar hukumar Nguru ƙuri'a nawa ya samu wannan jam'iyyar tasa? Ai maganar da ake kenan.
Ito ai saboda kila yanayin tsarin siyasar yadda jam'iyyar APC ta yi kane kane a jihar Yobe sai sa ba za su yi wani tasiri ba.
A'a, jihar Yobe ai za su fi son su samu shugaban ƙasa.
SDP za ta iya tasiri.
Ai za su fi son su samu shugaban ƙasa fiye da gwamna. Yau ga ɗan takarar shugaban ƙasa a garinsu amma ba zaɓe shi ba. Me yasa?
Tsarin siyasar
Saboda sun san wahalar ɓata ƙuri'a ne. Shi da maganar gaskiya.
So yanzu kana ga SDP ba za ta yi wani tasiri a siyasar jihar Kano, ko da a ƙasa ba za ta yi tasiri ba, duba da yadda ake ganin jigajigai irin su Bashir Sa'idu, Hafsat Baba Ibrahim Hussein da shi kansa gwamna Malam Nasiru Rufai tsohon gwamna duk sun fice daga jam'iyyar APC suna ƙoƙarin haɗa wannan jam'iyyar.
Ɓata ƙuri'a ne sa masa. Banda shi Malam Nasiru, ga mun waye ya takara a cikinsu.
Ita yi lokacin ba su da ra'ayi ne, kila yanzu kuma su yi takara.
Duka appointees, kai kana magana wanda aka ba mukamai ne na siyasa.
To ai sun taimaki mutanen su wanda yanzu ana ganin su ma za su iya ba da gudunmawa a zaɓen kai da halinka da ke
Ai taimakon mutane ko a wani yanayi ana kai ma daidai gwargwado. Yanzu ka koma garin ku ai kana ɗanyi ko mutane suna zuwa gidanka. Yawwa.
Shirin Barkar Raka ake saura da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan Rediyon Freedom akan mita 92.9 zangon FM. Muna tattaunawa ne da Honorable Muhammad Garba Datti Babawo, shugaban jam'iyyar APC na shirar Arewa maso yamma, wadda ya yi dan majalisa har tsawon shekaru 20, a shekara 16 a majalisar wakilai, shekara 4 a majalisar dokokin jihar Kaduna. Ya riƙe kwamitoci daban-daban kuma ɗan siyasa ne da ya bada guduma daidan gwargwado a siyasan ƙasar nan. Honorable, Allah cikin ikonsa jihar Kaduna ta samu shugaban majalisar wakilai, Honorable Abbas Tajuddin. Za a iya cewa a tarihin siyasar jihar Kaduna dai ban yi tsammanin an taɓa samun shugaban majalisa ba sai wannan karon, in ban da kila can baya, shekarun baya can. Amma dai a dai siyasan wannan zamani dai sai gashi Abbas Tajuddin kwatsam ya zama shugaban majalisar wakilai. Ya ka kalli tsarin siyasarsa ta kuma da yadda yake taimakawa mutane a siyasa? Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eto a kwalliya ta biya. Abbas dai samun speaker shi ikon Allah ne, shi kan shi ikon Allah ne, saboda na farko ma bai cikin wanda suke nema da farko.
Ba ma san shi sosai a siyasance.
Ba a da aka kai da aka kai wa Bola Tinubu mutanen da ake gani possible people da za a iya ba speaker.
An ma fi sanin Datti Babawo fiye da
Shi da kanshi ba wani wanda ya sa shi, da ya duba tsarin kowa da takardun kwa, ya ce a'a kai, ni ga wanda nake so.
Domin da ana ta hasashen su Muktar Betara, su
su Wase, su wane ne.
Su sun fi tasiri a wurin.
Shi da kanshi ya ce a'a, ni na gani zan fi iya aiki da wannan. Shi ne aka ce Abbas ya je ya shirya ya fito wannan takara. Dan Abbas da yana tare da Betara, yana da makami A kwamitin shi.
a kwamitin Betara.
Amma da Allah ya yi shi ne, ina zaune Allah ya aka kira shi aka ce zo ka yi takara. Saboda Ya san bai da kuɗin zirga-zirga da zai na takara. Amma Allah ya ce shi ne, kuma Allah ya bashi nasara. Kuma sai ya zama mana mutanen Kaduna, ya zama mana gagarumin alheri, ya zama mutanen Zaria musamman alheri. Kamar yadda ka introduce ɗina, na yi serving da 'yan majalisu da speakoki daban-daban, tun daga Patricia Etteh zuwa Bankole zuwa Tambuwal zuwa Dogara da shi Femi. Ba wanda ya sa'a kuma Allah ya bashi nasara, ya amfani da basira, ya samu dama, ya amfani da wanda ya samu kamar Abbas Tajuddin.
Ta yaya?
Yawwa, Abbas Tajuddin ya san inda yake wakilta. Ina wakiltar mazaɓan Zaria ne. Zaria tun a tarihi, tun kafin zuwan Turawa, tun zamanin mulkin Usmaniya, gari ne na ilimi. Turawa da suka zo suka assasa wannan, Sardauna, Premier Arewa na farko, ya zo ya sake kafa manya-manyan makarantu irin su Jami'ar Ahmadu Bello, makarantar koyon tukin jirgin sama, irin su Niles, su Narict da sauransu. To tun daga lokacin da FCE, tun daga Advanced Teachers College, amma tun daga wannan lokaci Zaria bata sake samun ta tsaya inda take ne. Shi kuma zuwan shi ya ce a tunda kowane ƙasa, yanzu ka je Boston a Massachusetts, yawancin manya-manyan makarantun Amurka a dan suke wannan tsukun. To shi ma ya ce ai zai dawo da Zaria martabanta.
Cibiyar ilimi.
Cibiyar ilimi. To yanzu cikin ikon Allah FCE Zaria dai yanzu ta zama jami'a. Kuma ya ina gina sabuwar FCE. Makarantu guda 9 ya kawo, mu ma da muke makwabtansu na roƙe shi ya ba mu guda 2 manyan makarantu. Za a yi mana a Sabon Gari. To wannan na gaya maka aspect ɗaya ne. Shekaran jiya wancan na raka shi mun je, ya ba da scholarship ga ɗalibai, tallafi ɗalibai 6,000, wasu an ba su 200,000, wasu an ba su 300,000. Kuma muna wurin ana cikin yi, Allah ya fara shiga Kai tsaye ga duka ɗalibai suka yi ta ihu.
kai tsaye. ba irin alƙawarin wasu 'yan siyasa ba. Sha yanzu
Saboda ba su taɓa ganin irin wannan abun ba. An ce za a ƙaddamar, an ɗauka za a zo ne a ba kowa cek. Suna nan kawai shi shugaban SMEDAN ya ce ku duba nan da minti 5 za a saki alert ɗinku. Can ko minti 5 sai yara suka fara ihu. Mutum 6,000 aka ba su wannan tallafi. Da aka ga nan kamar a jihar Kaduna, aka ga akwai sanda aka ƙara kuɗin makaranta, yara da yawa da ba su da galihu ba suka firfita, suka daina ci gaba da karatu.
Jami'ar jihar Kaduna.
To kaga shi Malam Uba Sani ya zo ya daidaita al'amura, an rage waɗannan kuɗaɗe da irin wannan tallafi da shi Abbas ya kawo, da ayyuka marasa adadi da ya kawo mana su a wannan yanki, wannan jiha da kuma yankin arewa ma maso yamma. In na ce ranar da ya fara lissafawa da muka je da ya bada scholarship, abubuwa kawai na ilimi sai da kusan minti 55 ina karanto su, abubuwan da gaba ɗaya makarantun da ke ƙaramar hukumar Zaria, primary school 110 gaba ɗaya ya gyara su, complete gyara. Gaba ɗaya secondary school 41 da suke wannan yanki ya gyara su gaba ɗayansu. Duka headmasters da principal na wannan makarantu ya ba su mashina don ya sauƙaƙa masu Zirga-zirgansu.
Zirga-zirga.
Akwai abubuwa da yawa, duka makarantun da suke yankin shi ya biya masu JAMB, ya biya masu WAEC gaba ɗayansu. So ba wani uba da ya biya wannan kuɗin makaranta. Abubuwa da an kaje za ka ga Ƙofar Doka, hanya da aka fara ba a gama ba, a wanda gwamnatin da ta shuɗe ta fara, da Tudun Wada wurin Agoro, an bar gada ba a ƙarasa ba. Yanzu ya zo ya sa kuɗi ana ƙarasa wannan gada, gadojin da duk hanyoyin da ba a gama ba a wannan yanki na ƙarasa. Har mu yanzu akwai hanyoyi da ya sa da zai shigo daga Zaria ta Sabon Gari, akwai hanya da zai tashi daga Zaria a ta Turunku, in zaka taho Kaduna kana so ka yi shortcut, duk zaka yanke. Ga sunan abubuwa ba su da adadi, ga sunan abubuwa da yawa ne yake kai. A ɗama akwai dam da na fara ginawa, na je na gaya masa, ya ce to in gaya ma gwamna, gwamna ma ya sani, idan kar ya zo ya sa a masu yarfan siyasa su je. Ya sa mana kuɗi biliyan 3 a gyara.
Da wannan
Duka makarantun da suke Zaria suna fama da kuɗi, matsala. Arewa Jami'ar Ahmadu Bello ita ce jami'a ta farko, ya kamata ya zama abin alfaharin mutumin Arewa. In ka je al'amura, kayayyaki sun fara lallacewa, ba wutar lantarki, ya kai masu wuta yanzu. Sannan a wannan budget na wannan shekara ya sa masu kuɗi biliyan 6 na gyare-gyare da irin labs da kayan da za a siyo. Ya sa ma makarantar aviation biliyan 5, ya sa ma NITT, ya sa ma NILES, ya sa ma NARICT, ya sa ma FCE Zaria, ya sa ma Kaduna Polytechnic, ya sa ma Nuhu Bamalli Polytechnic, ya sa ma gidan waya da gasu nan dai duka, ya sa musu kuɗi da da ba su da shi. So wannan kuma ya samu ne saboda kyakkyawan fahimta da ke tsakanin shi da gwamna, sukan zauna su haɗa kai. Gwamna ya zo ya tarar da bashi wanda yake zai ɗauki shekaru da yawa jihar Kaduna ba ta iya biya ba. Bashin da ake binta miliyan 350 na dalar Amurka, an karɓi bashin na lokacin dala na dubu ɗari huɗu ne ga dala Amurka, yanzu 1,600 ne, kuma a haka ake biya. So za ka ga a ba wani shi Malam Uba Sani, Allah ya sa bayi da kasala, ya tashi ina bin shugaban ƙasa sau da ƙafa, ana tallafa ma Kaduna, ina zuwa ƙasashen waje da hukumomi masu tallafa ma ƙasashe masu tasowa da kuɗi, ana samu kuɗi ana yin ayyuka. Shi yasa kaga ayyuka na tafiya a jihar Kaduna. To wannan abu ya samu saboda sun samu fahimta da shugaban majalisa. Kuma zan iya tabbatar maka experience ɗin da na samu, this is the first time duk sanda aka samu shugaban majalisa da gwamna a gari ɗaya, za ka ga ana samun saɓani. To amma shi mai girma speaker, saboda mutum ne mai kwantar da kai, ya kwantar da kanshi, ya yadda a tsarin nan gwamna shi ne shugaban shi. In ya zo Kaduna, gwamna ne shugaban shi, yakan faɗa kuma yana masa biyayya. Ya samu ma mutane manya-manyan mukamai, sukan zauna da gwamna a yi tsari a samun ma mutane mukamai. So duka irin wayannan abubuwan kaga ya zama mana alheri. Yanzu wayannan makarantu da za a yi guda tara a Zaria, Allah kawai ya san a ƙila shugaban ƙasa zai fito daga nan ko gwamna ko wani abubuwa, kuma matasa za su samu ayyuka na yi, banda su masu ƙananan sana'o'i ma, kai mai sai da koko da ƙosai da za ta zo tana yi, mai wane ne, duk za su ƙaru da wannan makarantu da in aka yi su. Ga hanyoyi na an shishimfiɗa, ga abubuwa dai na fara lissafa maka ba su da adadi. Kuma banda wannan aikin majalisar a shine na farko da ya samu kashi fiye da 90 da aka yi mai ƙuri'a. Kuma yau
To amma baka ganin jam'iyyar APC bata bari an ba da dama an yi abin yadda ya kamata ba, aka dinga neman sasanci, da ƙarshe dai kusan za a yi cewa
To menene laifin sasanci in an yi da zo a yi baraka? Eh, in aka yi baraka.
Ana zargin ba ba da dama an yi demokradiya ba.
Ba an yi demokradiya ba, a yi zaɓe ba, ai live aka sa.
An yi zaɓe.
Ai kowa ba da
aka ana ganin irin su Betara suna da gagarumar rinjaye duba da yanayin su.
To bari in gaya maka wani abu. Ɗaya daga cikin abin da shi shugaba Bola Tinubu ya duba, Abbas Tajuddin a tarihin majalisa ba wanda ya taɓa kawo bills irinsa. Bill 72 Eh?
Duk da bai da surutu a majalisa. Duk da bai cika
Dai bai da su. Ai majalisa ba surutu ba da bill da zaka kawo ai doka shine magana, ba wai ihu da cara ba. A'a.
So Tajuddin ya kawo bill har wajen
Ya kawo bill 72, a ciki shugaban kasa ya sa hannu a 36. Ba taɓa yi ba da ya taɓa kawo bill 10 shugaban kasa ya sa bill 10. Babu. So shi shugaban kasa abin da ya duba kenan. Irin su bai tara ai ko bill ɗaya bai taɓa kawowa ba misali. To da me za ka yi judging ɗinsa?
Wato ƙwarewar Tajuddin da ya a tsaye ne.
Kaga kuma yana da a karatun boko yana da shi, ya yi zurfi, dakta ne, yana da PhD. Kuma in ka zo kai a influence ma na siyasa a 1919, 2019, duka Najeriya gaba ɗayanta gaba ɗaya kwata, ƙaramar hukumar Sabon Gari ta ba shugaban ƙasa Buhari ƙuri'a mafi yawa.
2019. Zaria da Sabon Gari.
A Zaria kaɗai, ita kaɗai ce local government da ta ba ƙuri'a dubu wurin 120. Ba wata local government a Najeriya gaba ɗaya da ta ba da irin wannan ƙuri'a.
Saboda mutane irin sa Abbas Tajuddin.
Yawwa. To kaga shi ba mai hayaniya ba ne. Kuma natsatse ne, yau kuma yana riƙe da babban mukami na sarauta na Iyan Zazzau.
Yanayin yadda ka lissafo ayyukan nan, za a iya cewa Shi shugaban majalisa ya so kansa da yawa, kusan ya tara duka ayyukan a jiharsa ta Kaduna, a kuma karamar hukumarsa ta Zaria. Anya sauran jihohin Najeriya sun wasu samu irin wannan mulkin ta goma shi? Dama ana zargin wannan gwamnati da nuna fifiko wani ɓangaren.
Kowanne yana da, kowanne akwai yadda yake wakilta, kuma dama ce Allah ke kawowa. In Allah ya baka dama, na farko sai ka duba inda ka fito, mutanen da suka zaɓe ka. Ai kaga scholarship ɗin nan da ya bayar, ai ya buɗa, ba 'yan Zaria kawai ya ba, ya ba 'yan sauran local government, ya ba 'yan wasu jihohi na jihar Arewa maso sauran jihohin jihar Arewa maso yamma. An ba su a cikin wannan scholarship da ya bayar. Kuma akwai wasu makarantu da yake ya ƙoƙari a kakkai musu wasu yankuna. So ba wai ya fa, amma dole ne nan ne aka zaɓe shi, nan ne suka yi mai halarci suka zaɓe shi har sau huɗu. Ya zai yi ya saka musu? Allah ba shi dama. Ai maganar da ake kenan. Kowa ya samu dama haka yake yi, sai ka fara duba gida tukunna sai ka duba waje.
Honorable Garba Datti Muhammad Baba, mutane suna ta bugo waya, ina ganin za mu dan ba su dama su ma su yi wa shi honorable shugaban jami'ar APC na shirin Arewa maso yamma, mataimakin shugaban jami'ar APC kenan, wato Honorable Garba Datti Baba, domin akwai tambayoyi da kila suke so su ba da da kuma shawarwari. 08083843197. Ga wani kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji Babangida, ina gajiya?
Lafiya lau, da muke tare?
To sunana Umar Dan Salihu.
To muna tare da kai.
To gaskiya bako sai dai mu mai fatan alkhairi, mu ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara tsarewa. Domin duk wasu maganganu da ya kamata a faɗakar da al'umma ya riga ya yi. Kuma 'yan Najeriya sun gamsu da jagorancin jam'iyyar APC. Shi yasa ake samun tagomashi, ake samun ababe da dama. Kuma wa'innan da suke ƙoƙarin fita daga cikin jam'iyyu, 'yan Najeriya su san cewa ba wai zuciyar talakawa ba ne a ƙarshen kansu, kamar yadda bako ya magana, su suna ƙoƙarin yadda za su kare muradun kansu ne. To saboda haka dukkansu za mu ɗaga kara, ba wanda zai iya kawo maka koda kamsila ne, kuma 'yan Najeriya za su gani maganganun da muke faɗa, kuma za a gani, za a shaida. Da fatan Allah ya kai bako gida lafiya, Allah ya saka mai da alkhairi.
Allahumma amin, muna godiya Umar Dan Salihi da kasuwar Fanteka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Barka da warhaka.
Da wa muke tare?
Yawa.
Tana tare da Mustapha daga garin Rigasa.
To muna tare da kai Mustapha.
Abin ina wa babban bako barka da warhaka. Babban bako ya gama fashin baki kuma ya gama bayani duka, yayi ƙoƙari. Musamman akan fitar mai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmed El-Rufai. Baban gida, dama mutum ne a ce mace ce take naƙuda sai ta ce ta fasa haihuwa, to dama kai na ruwanka, dan a cikin ka yake? Ai ba a cikin ka yake ba, a cikin ta yake. To saboda haka fitan Malam Nasiru shi ya san dalilin fitar shi, kuma mu a namu tsarin Allah ya raka taki gona. Na biyu shine wannan babban bako ko ya samu labarin cewa masu kare muradan gwamnatin jihar Kaduna gaba ɗaya sun tafi yajin aiki, musamman da tarayya sun tafi yajin aiki a jihar Kaduna? Shin wani ƙoƙari zai akan wannan bayan Allah? Sun daɗe suna tallan gwamnati, sun daɗe suna yaba gwamnati, suna faɗa mana alkhairan gwamnati da abubuwan da suka yi. Idan muna da korafi su muke gaya su je gidan rediyo su sanarwa al'umma, su gaya gwamnati, su ce gwamnati ta yi abu kaza, ta su roƙen mana ita. To yau shi aka wayi gari su ma ba a ta su a jam'iyyar nan kwata-kwata, har ta kai da duk haƙurinsu sun tafi yajin aiki. A matsayin shi na uba ga kowa a yankin nan namu, wani ƙoƙari zai yi akan wannan bayan Allah, musamman ɓangaren Uba Sani, Bola Ahmed Tinubu Media, electronic media ɗin nan ƙarƙashin jagoranci shugaban nan nasu Abdullahi Bayero? Da Allah wani ƙoƙari Ibrahim Bayero, da Allah wani ƙoƙari zai yi?
To muna godiya, zai ansa maka tambayar ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ya daga kuma ba ma jin shi. Mustapha Rigasa ya ce akwai ya shi ya ce bari mu ansa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da muke tare?
To suna na Sharif da Yabu Umar Kusuwa daga birnin Zaria.
To muna tare da kai.
To alhamdulillah, na ji a honorable barka da ƙoƙari, kuma tsakanin da Allah ne abin da zan ƙara a nan shine a gashi ni ina cikin garin Zaria ne kuma ina cikin tafiya, amma wasu aikace aikacen ban ma san su ba ne sai a bakin shi.
Sannan kuma abin da nake yabawa da tafiya, abin da duk nasarar da aka samu, za mu yi ma Allah subhanahu wataala godiya a farko, sannan mai girma gwamna godiya, sannan mai speaker godiya, saboda haɗin kan da suka samu. Kamar yadda ya magana, in dai an samu haɗin kai za a samu ci gaba. Kuma abin da muke nema kenan, ba hayaniya ko rigima ko wani abu, a kawo ci gaba. Kamar yadda ya magana makanan ko da wa'innan aikace aikacen kawai da ya lissafta wanda aka samu haɗin kai da gwamna da speaker aka samu a Zaria, jihar Kaduna baki ɗaya da sauran jihohi ma da aka raba wannan na scholarship din, ko shi haka aka tsaya, alhamdulillah mun samu nasara. To ni ina son amfani da wannan dama in kira ga al'umma, in dai ci gaba muke nema to dama ya same mu, duk wanda zai zo ya bada gudunmuwan shi dan a samu ci gaba a gudu tare a tsira. Da wannan shine gaskiyar lamari, saboda ne dai ba mu san abin da Allah zai yi gobe ba, amma dai yanzu ya yi mana kuma mun gode, kuma ya ce la in shakartum la azidannakum, to muna fatan ya ƙara ƙara mana a wannan kenan. Ranka ya daɗe, ban san ka ba, baka san ni ba, misali ina Zariya ne, amma na yi imani har ga Allah ba da za a ce an zaɓi mutum so ɗaya, so biyu, so uku, har so huɗu, har shekara 16 a ce baya abin arziki a zaɓe shi, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To sun yi kuskure, a yafe musu da halin da suke ciki a yanzu. To ina kira ga al'umma mu sani cewa a lokacin da shugaba ya zama shugaba, ba abin da yake buƙata sai addu'a, sai shawarwari. Lokacin kamfe ko lokacin siyasa in yi sai, amma a kawo aikin alkhairi, mutane su bututtuke.
Kaɗan takaita, mutane suna bugowa, kaɗan takaita.
An yi kuma ku ce ba daidai ba ne. A ga haƙuri, gaskiya nake gaya ma.
Eh, to ai mutane suna da yawa, kaɗan takaita jawaban naka. Eh.
Mu arewa matsalar mu kenan, duk namu ya sama sai mun gurguntar da bikin shi. Kuma rubuta Allah Ubangiji ya saka muku da kai, kuma wannan wayar wa mutane kai kuke yi yayi kyau, kuma don Allah a ƙara masu faɗakarwa a kafafen labarai da social media da mabuga waya da kuma wanda suke su zauna a ciki, su ma ya kamata a zo a zauna da su a yi tsare-tsare don a nuna mutane irin aikace aikacen da ake wanda kuma samu sauƙi wurin al'umma. Ɗaya Umar Kusfa Zari, a tashi lafiya.
To muna godiya. Assalamu alaikum. Da muke tare?
Wa alaikum salam. Sunana Bashir Ibrahim Bomo.
To muna tare da kai Bashir Ibrahim. Daga ina kake kira?
Ina kira daga karamar hukumar Sabon Garin Najeriya, jihar Kaduna, Najeriya.
To muna tare da kai.
Da farko dai na ji jawabin da mai girma shugaban jam'iyya yi na wato arewa maso yamma. Wato duk abin da ya faɗi ina ganin rashin lokaci ne, kila ma bai iya faɗin kashi 10 cikin 100 na alherin da APC ke jawo a wannan yanki ba. Kuma na san ya yi ƙoƙari ya yi bayani musamman abin da ya shafi ɓangaren gwamnati. A ɓangaren jam'iyya irin ci gaban da shi kankin kan shi jawo abin alfahari ne wanda kuma zai kawo ma jama'a ci gaba. Yanzu misali a zaɓen da aka yi 2015, in mutane ba su manta ba, wuri ƙwaya ɗaya da muka kasa kawo sanata shine kudancin Kaduna. Gashi yanzu a ƙarƙashin jagorancin shi na jam'iyya kudancin Kaduna gaba ɗaya sun dawo APC. Don haka muna sa ran insha Allahu a zaɓe na gaban Allah ya kai mu ka fatanin dukkanin wani mukami na siyasa a wato a nan arewa maso yamma insha Allahu za su zamu jam'iyyar APC bisa namijin ƙoƙarin da shi yake da mai girma speaker da shugaban ƙasa da gwamna. Kuma muna godiya, Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya dawo da shi gida lafiya.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, Malam Babangida, barka da aiki, barka da safiya.
Barka dai.
Ya gida, ya jama'a? Suna na Arabi Sani daga Tudun Wada.
To Arabi Sani, muna tare da kai.
Eh, mun ji bako kuma mun ji bayanan da ya yi. A gaskiya ya kamata Ali Babangida masu shiga gidan rediyo da shugabanni su dinga kallon halin da al'umma suke ciki. Wato akwai lokacin siyasa kuma akwai lokacin yi wa mutane aiki. Wato lokacin siyasa ya wuce yanzu, duk wanda yake ƙasar nan tamu ta Najeriya ya tabbatar cewa ana cikin wani hali. Amma ɗan siyasa zai zo ya zauna a gaban gidan rediyo gaban al'umma saboda ba sa ganin shi wani abu ne na boyo, ya yi ta faɗan abubuwa. Yanzu ba muna maganar APC ba ne ko PDP. Ka duba halin da ake ciki, nawa ake siyan mai Alai Babangida yanzu?
A gurguje yanzu dai muna kar ka sauka da kan maudu'in da muke magana. Ana magana akan
Abin da muke magana shine su ji tsoron Allah, su dinga tausaya wa al'umma, kuma su gaya wa shugabanni gaskiya, saboda babu wani abu da talaka yanzu yake samun sauƙi da ake maganar yanzu a zo a ƙara zaɓen wannan jam'iyyar. Zaɓenta ba shi ba ne mafita ko kin zaɓenta. Su da suke iya ganin shugabanni su gaya musu gaskiya, su ce ga halin da ake ciki kuma ga ci gaban da aka samu, ga tasgaran da aka samu. Amma kullum suna gaya wa shugabanni cewar ana cikin jin
Daɗi kuma komai ya daidaita 100%. Mu wannan abin shine muke ƙoƙarin jawo hankalin su, su gaya musu can an samu ci gaba, nan kuma an samu matsala a gyara, nan an karkace, nan an yi daidai, amma gaba ɗaya sai a ce an yi daidai, a ce jam'iyyar APC ta yi daidai, gwamnati ta yi daidai. To ya kamata ba Alai Babangida, dan Allah dan Annabi su gaya wa gwamnati gaskiya, su gaya wa shugabannin su gaskiya akan a samu wa talaka sauƙi na rayuwa da ilimi da lafiya ko ɗaya a ciki. Wannan shine muke roƙon su.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kuma gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kana magana da Muhammad Almahdi Jarmai daga Kawo.
To Almahdi Jarmai, muna tare da kai kai tsaye.
Muna yi ma wani rabin Dakta Baba fata alkhairi, kuma Allah mai da shi gida lafiya.
Allahumma amin.
To na ji bayanan shi da dambarwar siyasan da yake ya fara, guguwar siyasa ta fara kada a Najeriya, da kuma irin jawaban da ya yi. Gaskiya ne cikin maganganun shi kuma ya yi magana gaskiya na adalci, kuma yana kamantawa. Hatta ga mu jam'iyyun adawan na je yana kamanta mana, kuma yana ba mu wani satan amsa na abubuwan da yake faruwa da kuma irin matsalan da muke ciki. Wannan in yayi mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar adawa, in mun duba muna iya gyara.
A wace jam'iyya kake? Jam'iyyar Labour ne ko SDP ko PDP?
Ina jin ka.
A wace jam'iyya kake adawan? Suna da yawa jam'iyyun ai. A Labour kake ko SDP ko PDP?
Ni dan jam'iyyar PDP ne na gidi.
Okay, to.
Amma har ga Allah, kamar yadda wallahi malam, PDP bata shirya ma, kamar ma bata shirya ma cin zaɓe ba.
To.
Kuma magana na gaskiya, ko da hannun fadar shugaban kasa a rikicin jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyun adawa, ko ma dai babu hannun ko ma babu hannun fadar shugaban kasa. To su jam'iyyun adawan dama kamata a ce su zauna tsakanin su samar ma kansu makoma. Hanyar da fadar shugaban kasa ake tunanin ta bi gurin kawo musu matsaloli, su kuma ya kamata su ma su yi amfani da fikirorinsu ne, su kuma su ma su kawo mata matsala. To amma har yanzu babu ma wannan shirin, har ga Allah.
To.
Babu ma wannan alami.
To.
Allah ya taimaka, Allah mai da Datti Baba wa gida lafiya. Mun gode.
Amin amin. To wani buna ga zan baka dama ka dan ansa wasu daga ciki. Umar Dan Sali, ko za ka yi ka yi jotin kai ba?
Ok, to na ji shi magana da Umar Dan Sali ya yi na yabo. To wannan a haka dai gaskiya ne. Shi kuma Mustapha Rigasa ya yi magana kan yajin aiki na 'yan midiya na Tinubu, Uba Sani. To saƙon shin Allah da zan kai saƙon shi ga waɗanda ya kamata a kai masu, wanda suke kula da sashin media. In Allah da ni zan ɗauki wannan ɗawainiya an gaya masu a gyara. Tunda dai har sun faɗa da ka gani ban sani ba. To shi ma Sharif Umar daga Zaria shi ba dai ya yi yabo, ya faɗa abin da a irin ci gaba da aka samu.
Da yabo Umar Kusfa da ce shi bai ma san wasu ayyuka ba sai yanzu da ka zo kai ta zayyana.
Yawwa, to ai ko mu yanzu muka lissa na gaya maka da nan na ilimi kawai sai da yi minti 55 ina karanta abubuwan da ya kawo. Ba zo ɓangaren lafiya ba fa, ba zo ɓangaren ayyuka ba, ba zo ɓangaren ruwan sha ba da wasu abubuwa, ba zo ɓangaren lantarki ba. Wannan kawai ina gaya maka ɓangare ɗaya ne shi kan shi. Kuma kaga ko makon da ya wuce, rana ita yau, ranar Litinin, na rako shi mun taho daga Lagos, ai daga Abuja. Ya zo ya baraba motoci guda 100, wasu ga ƙungiyoyi, wasu kuma ga da mutane haka wanda za su samu sana'ar riƙe kansu, dama sana'arsu ne aikin mota. Ya ba da keke napep guda 500 wanda yake ya rage talauci mutane da yawa, da wannan za su samu abin da za su riƙe kansu. Ya ba da mashina guda 1000 da ƙungiyoyi da kuma mutane. Muna cikin helicopter shugaban ƙasa kafin mu sauka tana zagayawa da PA ɗin shi ya haya, da ya ga fili sai ya leƙa ce wancan filin ina ne, ya ƙosa ma a ce ai wannan filin kaza ne dan ya kawo wani abu a wurin. Ina jira ce ai wannan filin mu ne, mun filin Mallawa ne. Da ina tunanin me ya kamata idan ya ga faɗin wuri.
A to su filin Mallawa ba za a iya karɓa wani abu?
Ai idi ne nasu.
Okay, to,
filin idi ne. To akwai haka ya riƙa so ina ma da aikin ma ya yi masu yawa. Dole ne ya babbayar.
A wasu wuri. To wayannan abubuwa kamar da na faɗa, Allah ba shi mulki, ya ba shi dama, kuma Allah ya ba shi basiran da yake ya gano wasu abubuwan, yanzu ya zaƙulo su, ya fito da su, kuma ana yi.
Bari mu ansa wannan shi
Shi ma Bashir Bomo irin wannan, Bashir Ibrahim Bomo shi ma irin wannan yabon yayi. Shi Arabi Sani ya ce a faɗa halin da mutane
Kafin ka ansa Arabi Sani, bari mu ɗau wannan, yana ta kira mu, ban san me zai ce ba. Assalamu alaikum, ake magana?
Wa alaikum salam, Haji Baban Gida. Suna na Alkasim Sa'id.
Barka Okay, Alkasim, muna tare da kai.
Wanda aka fi sani da yake.
Okay.
Kamar yadda na ji daɗi, kamar yadda shi Mustapha daga Riga sai bugo waya. Ina ɗaya daga cikin masu kare gwamnatin jihar Kaduna. Kuma na ji daɗi kamar yadda shugaban jam'iyya na wannan shiya ya faɗa. Gaskiya akwai ƙarancin alaƙa tsakanin 'yan midiya da kuma ita jam'iyya. Saboda haka ya kamata a kyautata alaƙa.
Ai ya ansa wannan, ya ansa wannan.
Wannan abun shine abin da yake kawo ƙarancin tallace-tallace ayyukan da gwamnatin ta yi.
Alkasim, ina ga ya yi magana akan wannan, na yi tsammanin ko akwai wani tambaya ko wani abu makamanci da zaka yi, ya yi bayani a kai.
Dama magana na akan a ci gaba da kulawa da 'yan jam'iyya. Musamman abin da ke faruwa akan wanda suke tallata gwamnati. Saboda shi ma ya koka akan yadda ake tallace-tallacen wasu aiki mutane ba su sani ba. Saboda su kansu masu tallan gwamnatin ba su da masaniya akan wasu aikace-aikace, sakamakon suna da ɗan tazara tsakaninsu da shugabannin gwamnatin. Ya kamata a ce an yaukaka alaƙa tsakaninsu saboda a samu ci gaba na yadda za a tallata ayyukan gwamnatin. Gwamnatin tana ayyuka na alheri, amma akwai ƙarancin tallace-tallace da gudunmawa ma da ake ba su kansu kafafen watsa labarai, wanda wani tallace-tallacen suna sa shi ne kawai saboda ci gaban arewa da kuma tallafa ma shi wannan yanki baki ɗaya, ba tare da ana taimaka musu da wasu kuɗaɗe ba. Ya kamata tafiya ta tsaya ta duba akan yadda za a kula da masu tallata ayyukan da kuma su kansu kafafen da muke da su na watsa labarai.
To muna godiya. Da mu koma kan batun Arabi Sani da ya magana cewa kuna ƙoƙari, amma ya kamata wani lokaci a dinga ankarar da gwamnati wasu matsaloli haka. Amma dai kafin Arabin, akwai Jarmai Kawo, shi kuma ya ce kaman ka ba su satan ansa ne na jam'iyyar hamayya ta PDP, kusan duk bayanai ka musu adalci kuma ba su shirya ma yin adawa ba. To shi yana ganin jawabanka kaman ka dan ba su satan ansa, amma dai yayi ba da yanda kai bayani dalla dalla da sauransu. Ba san ko zaka ce wani ba kai ba.
Eh to, kamar da ya faɗa, ba satan ansa ba ne. Abu ne da yake duk mai kula da yanayin inda siyasan take tafiya ya san alƙiblan da ake tafiya, ka san me ke faruwa. Yanzu zamani ne na duk abin da ya faru a yanzu, nan da minti ɗaya biyu kusan duk ƙasa an sani. So duk abin da ke gudana an riga an sani. A jam'iyyar azawar nan ba hakkinmu ba ne mu zo mu ce ku haɗa kanku ku zo ku yi faɗa da mu. Wannan su ne za su tsaya su yi abin da ya dace da meye mafita a gare su. In sun yi, sun yi makansu, in sun kasa ba kuma matsalar mu ba ne, kar su zarge mu cewa mu ne muka jawo masu. Wannan matsala ne irin tasu, ba matsalar mu ba ne.
Ana zargin gwamnatin ku, musamman a nan jihar Kaduna na ƙarƙashin jagorancin gwamna Uba Sani, da mamaye 'yan hamayya, kusan za a iya cewa sun suma ba sa iya yin wani abu. Ban sani ba ko ayyukan da kuke ne ko kuma dai yanayin salon ku ne kuka yi ta karfa karfa kuka hana 'yan adawa motsawa.
Mulki kowa na da salon mulkinsa. A Malam Uba Sani Allah ya albarkace shi, Allah ya bashi a basiran ilimin zama da mutane. So ya rungumi kowa da kowa, kuma ba shi da girman kan da duk abin da ya taso, duk wanda ya san yayi gwamna a Kaduna, su Makarfi ne, su har kai gwamnan soja da suka yi a Kaduna, su irin su Ɗangiwa Umar, in ya ga matsala yakan je ya tunkare su, bai cewa shi ya iya komai. So ina ɗaukan shawarar mutane, shi yasa kaga Allah ba shi nasara, ya jawo kowa kusa da shi. Misali da muka bayar, a kaga an kwakwace mutane filaye, an yi kaza, an yi kaza, amma yanzu da ya zo duka wanda aka kwakwace filaye in sun zo da hujjojinsu ya sa duk a maida masa. Yanzu wurin mutum 1000 an ce duk a maida masu, kuma ana nana ta maida masu. To kaga wanda ya maka wannan, to me kake nema? Wanda ya maka adalci dole ne in ka zo ka yabe shi. To irin wannan salon mulkin da jawo kowa da kowa shi ya sa ka ga jigajigan 'yan siyasa wanda da suka bar jam'iyya, wanda mun faɗa kaman irin su Hunkuyi da Shehu Sani, da Hunkuyi shi ne Malam Nasiru Director General, ya bar jam'iyyar saboda saɓani. A Benkure shi ne masa Director General a dubu biyu Da 19 shi ma saboda saɓani duk sun bari. Yanzu duka irin waɗanda mutanen sun dawo, sababbi daga wasu jam'iyya sun shishigo, tsohon gwamna, sanatoci huɗu, irin shahararrun 'yan siyasa irin su Professor Dogara Mato, su wa kai ga sunan dai ba adadi. Mu da muka je ma, saboda list ɗin ya yawa, za a daɗe ana karanta, muka ce ma sakatare ya isa haka. In aka ce za a karanta jigajigan fa wai banda mutanen da ke ƙarƙashin su wanda yake fitattu ne. So kaga irin inda yau bai da irin wannan halayya, shi ma ya ɗauki halayyar ɗigawa, halayyar girman kai, halayyar ya fi kowa sanin komai, halayyar bai sauraron shawara, to ba wani wanda zai bi shi. To amma ya kwantar da kanshi, duk abin da bai gane ba zai je ya tambayi wanda abin suke da hurumi, yaya za mu yi mu fita daga wannan karnin? To haka yake. Shi yasa shi abin da ya fara dubawa da ya zo shine cewa fa yanzu nauyin shi ba na mutum ɗaya ba ne, da zai zama mutum ɗaya ne zai riƙa kula da abin nan. Ya ce a'a, akwai mutum miliyan 13 suna wuyan shi ne, da haƙƙinsu na kan shi, dole ya tashi ya nemi mafita. An ce su mutane sun zaɓe ka, ko da kuɗi ko ba kuɗi ko ya ne, shiga dabara ya rage ga mai shiga rijiya. To wannan dabara ya ɗauka, ya duba, ya kawo abubuwa. Kuma kamar yadda na faɗa, ban gaya maka ba a baya a tambayar farko da kai min, a wannan gwamnatin mutanen da ake cewa NCPC sun samu manya-manyan mukamai a cikinta, kuma sun ci zaɓe a cikinta. Zan baka misali. A ministan harkokin waje Yusuf Tuggar, ni na fara shiga CPC a majalisar wakilai, ina ɗaya daga cikin da suka same ni suka ce, "Kai, ka burge mu, ma za mu shigo." Yau Yusuf Tuggar shine ministan harkokin ƙasashen waje. Yau Abbas Balarabe Lawal shine ministan muhalli. Yau Hannatu Musawa minista ce ta al'adu. Yau Ahmadu Musa Ɗangiwa minista ne na Gidaje.
gidaje.
Sanatocin Katsina guda uku, gwamnan Katsina, gwamnan Niger Bago, da sauran jigajigan mutane duka suna cikin gwamnati na ana yi da su. Irin su Hadiza Bala Usman, yau ita ce coordinator, advisor, coordinator, ita ce ke duka ministoci ma a ƙarƙashin ta suke, da duk wasu shugabannin ɓangare na gwamnati a ƙarƙashin ta.
kula da ministoci da kuma
Ita ke ba shugaban ƙasa shawara ko wannan yana aiki ko wannan bai aiki. So menene muke so a yi mana da bai mana ba? Kuma ya yi ma arewa wani abu da ba taɓa yi ba, shine ma'aikata na dabbobi, na kula da dabbobi, wanda an ciro ta daga ma'aikatan aikin gona ne. Yau in aka tsaya aka yi amfani da ma'aikatan nan, mutane da yawa za su samu aiki, matasan nan. Kai, in yau mutane ma suka gane ɗaya daga cikin mandate ɗinta, shin amma rage wannan yawace-yawacen na faɗa tsakanin Fulani da manoma.
Zirga-zirga da su kuma.
Na biyu, ya za a kawo sababbin iri na dabbobi? Ba wannan da yake da gwakwalo, duk abincin da ka ba su akwai madaran da yake ba sa iya bayarwa, amma akwai irin wanda ake so a shigo da su, a ba da iri, a ba Fulani a sassiyar. Sannan kai ko noman ciyawa kawai ka tsaya, za ka noma ciyawa ya fi ka yi noman shinkafa da noman masara, saboda irin kuɗin da zai kawo maka. Yanzu shugaban ƙasa ya je ya haɗa kai da gwamnatin Saudi, 'yan kasuwa mu an buɗe masa hanyar da za su kai kayayyakinsu a ƙasashen Larabawa. So ya rage gare mu mu tashi tsaye. Yanzu ƙasar Saudi Arabia tana son a ton miliyan 1.400 na waken soya, saboda waken soyan Najeriya yana ɗaya daga cikin mafi kyau a duniya. Wannan in aka samu mutanenmu suka dage suka koma gona, abinda za a riƙa samu daga noma sai ya fi abin da za a samu daga fetur.
To bari mu ɗauki Yahaya Sambo, yana ta kira yana cewa a taimaka, akwai jawabin da zai yi wa mataimakin shugaban jam'iyya. Yahaya Sambo, muna tare kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Babangida da babban bako. Salamu alaikum.
Alaikum. Minti ɗaya muka baka saboda mataimakin shugaban jam'iyya yana da abubuwan faɗe da yawa.
Kwarai da gaske, to ina mai fatan alheri, kuma gaskiya ya yi bayanai masu kyau. Allah ya saka masa da alheri. Yanda ya zo lafiya, Allah ya sa ya koma lafiya.
Amin summa.
Kuma Allah ya sa jama'a sun saurari irin maganganun da ya yi wanda zai taimaka, kuma wanda ita kanta gwamnatin inda an tsaya an bita.
Mutane za su yi ma wannan gwamnatin adalci. So muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai yaron da ya yi magana, na yi mamaki da ya ɓoye sunansa.
Kar mu sauka daga lissafin da muke yi, Haji Sambo, batun ayyuka muke yi. Ya maka fata alkhairi. Shi Haji Sambo yana ɗaya daga cikin mataimaka na musamman ga shi shugaban majalisar wakilai, Honorable Abbas Tajuddin. So kana bayani dangane da ayyuka da kuma nasarori na gwamnatin APC, musamman ma a nan jihar Kaduna ƙarshen
To ka gani, yau muna da shugaban majalisa ɗan jam'iyyar mu ce, daga CPC ya fito. Kamar da na ce maka, muna da gwamnoni biyu, da Bago da Umar Radda. Muna da sanatocin Katsina dukansu da ministocin Katsina duka daga ɓangaren CPC aka ɗauko su. So za mu ce ba mu da wakilci a wannan gwamnatin?
Akwai wakilci.
Akwai wakilci. Kuma abubuwa masu mahimmanci arewan nan ya bamu, abinda ba taɓa yi ba ya yi mana. Yau yankin arewa maso yamma ba taɓa haɗa shugaban majalisa, mataimakin Senate President, shugaban jam'iyya a wuri ɗaya ba. An bamu ministocin tsaro, saboda maganar tsaro aka bamu da babban minista da ƙaramin minista a wannan yankin. Ma'aikatan gine-gine da abin nan Housing, an bamu babban minista da ƙaramin minista.
Umar.
An bamu ma'aikatu, ɗaya daga cikin ma'aikata masu muhimmanci a ƙasar nan shine ma'aikatan kasafin kuɗi wanda Sanata Bagudu yake jagoranta. Duk wani kasafin kuɗi daga nan ake yi. Sannan Director General na Budget Office na Najeriya gaba ɗaya, Tanimu Kurfi, ɗan arewa ne. Mutane ba ma faɗan wannan saboda ba ma son mu riƙa makaman adalci. So ya ba mu shugaba abinda ba taɓa yi ba ya mana. Muna da jihohi bakwai, amma ministocinmu 12 ne.
Ku arewa?
Ja arewa maso yamma minista 12 muke da. Ko?
Kuma to ai honorable, wani lokaci ana ganin ba ku fitowa ku yi irin waɗannan bayanai.
A to ai gashi yau ina yi.
Yawa, to ya kamata ce ku lokaci zuwa lokaci kuna irin waɗannan bayanai.
Ya ba mu minista goma sha biyu Ya ba mu chief of defense staff, ya ba mu chief of air staff, amma muna kuka. Kuma abin da ba ma kyauta mu kanmu yan arewa, an zo siyasa sai mu ce dan Kwara dan arewa ne, dan Kogi dan arewa ne, dan Benue dan arewa ne, arewa a zo a haɗa kai. Amma yau an ba Dr. Bashir Ajilare, shugaban kamfanin NNPC, Bayarbe ne, dan arewa, yes, amma mu kalle shi a dan arewa. Yau in muka ce a'a, mun yi denying din shi, to su ashe za su ce ashe arewan ƙarya ne. An ba mu arewa, an ba mu NNPC managing director, group managing director, an ba mu chairman Musa Kiɗa, Musa Adamu Kiɗa daga jihar Borno.
Mukamin dai har yanzu dai arewan ya dawo. Daman kamar ma mukamin a Borno ke na wannan kwamiti.
Arewa ne. To an bashi dan Borno ne, dan biyu ne. Nan ABU yayi shi kuma ya riƙe mukamin ma shugaban basketball na Najeriya. So duka waɗannan mukamai an babba mutanenmu.
To honorable, ina ga za mu kintsa shirin ana duba da ƙarancin lokaci. Honorable Garba Datti Muhammad Babawo, mataimakin shugaban jami'ar APC na shiyar Arewa maso yamma, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da ka ba mu ka shigo wannan fili ka warware zare da ba, musamman waɗannan mukamai da ka ta bayani a kansu. Akasarin al'ummar yankin arewacin Najeriya ba su ma san da su ba sai yanzu da kai ta bayani dalla dalla. A ce jihohin bakwai na arewa maso yamma suna da ministoci har wajen guda 10, akasarin mutane ba sani ba.
12.
12 ma. To kaga ya kamata a ce honorable, zuwa lokaci zuwa lokaci a dinga shigowa ana wayar da kan mutane.
Kana so sai lissafa maka su.
A ai tunda lokaci ya riga da ya
Kar a ce na faɗi lamba ne don a san su.
A cikin dakika 30 a lissafa ko biyar daga cikin su.
To akwai Badaru daga jihar Borno, tsaro, akwai mataimakin shi Batawalle.
Abubakar Jigawa. Matawalle. Zamfara.
Kaga yanzu dai a Jigawa akwai ministoci biyu, da Badaru da ƙaramin minista ta ilimi, Professor wace ce ake ce mata. A jihar Kano akwai ministoci biyu, akwai Yusuf Ata, akwai ita minista, ƙaramin minista ta Abuja.
Wannan mata
A jihar Katsina akwai manyan minista biyu, da Hannatu Musawa da Dangiwa.
Hannatu Musawa da
A jihar Sokoto akwai ministoci biyu, akwai Dingyadi, ministan Labor, sannan kuma da Gwaranyo, ƙaramin minista na ayyuka.
Ga Kaduna.
A yawwa, a Kebbi akwai ministoci biyu, da Bagudu da Yusuf Sununu. Yawwa, jihar Kaduna da Zamfara ne kawai ke da minista ɗaya, amma kuma mu kaman Kaduna muna da manyan mukamai irin su speaker, irin su chief of defense staff, Da sauran mukamai.
Gwamnatin dai kusan dai saku ce wani rubu. So a madadin wuce ta sada mu da ku Khadija Ahmad Fati, da kuma wanda ya sada mu da ku a shafin na Facebook kai tsaye Muhammad Bashir Khan, da sauran injiyoyin da suka bayar da gudunmawa shirin ya zo gare ku kai tsaye, da kuma bakonmu na yau Honorable Garba Datti Muhammad Babawo, wato mataimakin shugaban jami'ar APC na shirin Arewa maso Yamma, ni da na jagoranci gabatar da shirin Babangida Aliyu Abdullahi nake cewar sai Allah ya kai mu gobe. Muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable.
Babu fargaba.